Kar ku aje malami ɗaya. Duk malamin da kuka san ya ƙware akan fanni kaza, ku tafi wurin shi. Mu mun gaya muku, zawiyar mu ba zawiyar ɗaura mutane ba, zawiyar kwance mutane ne. Kullu unasin qarabu qaida fahalihim wa nahnu fakakna qaidahu fa wa saribu. Duk inda ka ga wani malami mai amfani, ka san akwai wani ilimi mai amfani a wurinsa, mu mun maka izini ka tafi, ka je ka nemo amfani. Mu so muke ɗariƙan mu ta ci gaba, faida ta ci gaba kawai. Babu da wani buƙata ga wani almajiri, dan mu ba shehunan kowa ba. Mu muridai ne a cikin ɗariƙar ko kuma ƴan uwanmu ne, abokanmu. Wallahi babu wani mutum ɗaya da muke kallon sa almajiri, ku abokan tafiyan mu ne kawai. Saboda haka ba zai mu riƙe ku mu ce wai daga mu ba kowa ba. A wannan ƙarya ne. Shi Ibrahim radiyallahu anhu yana da kyaututtuka a wurare da yawa da yi. In ka samu wani abu a nan, to in ka hango wani abu a can, je ka ɗauka, je ka can ma ɗauka, kayan ka ne duka. Saboda haka ka karanta tafsiri wurin wancan malami, ka tafi wurin wancan malamin ka karanta hadisi, ka tafi wurin wancan malamin ka karanta fiqihu, tafi wurin wancan ka karanta nahawu. Kai, akwai malamin ma da in ka je magana za ka je ka koya wuri. Akwai kuma wanda natsuwa ake zuwa a koya wuri. Akwai malaman da su in kana zuwa kana kallon yanayin su, dole ka koyi natsuwa. Duk ka je ka nemo irin wannan, saboda nan gaba ku ne za ku jagoranci wasu kuma. Amma in kun zauna sai dai irin wannan tunanin, kaza hijabi, sallah hijabi, wazifa hijabi, lazimi hijabi, sai surutan banza da batsa, wallahi za ku yi nadama, za ku yi nadama. Mu Allah ya haɗa mu da ku ne don mu ƙarfafa ku, amma ba don ku zama almajiran mu ba. Ku almajiran Shehu Tijani. Muridu Tijani hurrun fi nafsihi. Almajirin Shehu Tijani yana da freedom, yana da yanci akan kansa, ba wanda zai mai da shi bawa. Saboda haka ku duk inda kuka ji ana wani aiki na alheri, abu ɗaya ne ba masu munafunci. Ka je wannan zawiyar ka haɗa ka kunna wuta, ka je wancan zawiyar ka kunna wuta. Amma in dai alheri za ka nema, ka je. Amma ka je ka ce shehu wani ya yi kaza, ka je can ka ce shehu wani ya yi kaza, ka je can kai ta haɗa muƙaddamai da muridai rigima, mu wannan shine ba mu yarda da shi ba. Amma duk shehin da ka sani na ɗariƙar Tijjaniya, almajirin Shehu Ibrahim, sai kaga ana wani abu a wurinsa wanda yake mai amfani na ci gaban addini, wallahi ko baka tambaye mu ba, ka je ka nemi amfani kawai, domin nan gaba kai ma ka samu rayuwa ka raya wasu. Ku rage yawan magana, ku yawaita aiki. Ku karanta magana, ku yawaita aiki. Ku bi iyayenku ko sun cuce ku. Ba ka da wani hujja ka ce wai iyayenka sun cuce ka. Su kawo ka ta hanyar halal, ka ce sun cuce ka. Ka bi su, ku taimaki iyayenku, duk abin da kuka samu na alheri ku ba su. Saboda haka wannan bayanin da muka yi, duk wanda ya ga yana da ra'ayi, in akwai mai ra'ayi a yanzu a nan, to bayan mun yi sallah ya zo ya nemi Malam Bashir. In Allah ya da duk Juma'a za mu dinga ajiyewa, muna so ya zama Juma'a muna da 100,000, kuma za a san sunan kowa da anguwan da yake da namban da yake, kuma ba abu ne wanda za a dinga yi a cikin duhu. Muna so duk abin da za mu yi mu dinga fitowa da shi, kowa yana gani. Mu a yanzu ko ɗan siyasa ne ya zo wurinmu, ko wani ne ya zo wurinmu domin ya taimaki ɗariƙan ko faida ko addini, wallahi ba za mu gana da shi a ɗaki ba, a gaban ku za a gana. Ya faɗi duk abin da ya kawo shi, duk abin da ya kawo, ya kawo ya ba ku, domin gaba ku samu ci gaba, ku samu abin da ake nema. Allah ya tsaya mana, Allah ya taimake mu.
Kuma akalla ne. In yana son ya kawo 3,000 ko 5 ko 10, kaga ya ɗauki na mutane 10 ke.
To. Alhaji Aminu ya ce wannan 1,000 da aka sa, wato akalla ake magana ake nufi. Amma idan mutum ya kalli kansa ya ga yana da hali da zai iya ba da 5 ko 10, to sai ya bayar. Idan mutum yana da hali, ban wannan fa magana da muke bai cikin wannan da muke ajewa na Juma'a Juma'a na zawiya. In an zo za mu aje wannan na zawiya, wancan kuma daban.
Scholarship.
Scholarship. An gane ko? Saboda haka mu dage, mu dage. Aikin alkhairi ba za ka san kayi ba sai ka mutu. Sanda kake yin aikin alheri, zuciyarka zai dinga kunci, shedan zai dinga ziga ka.
Za ka ɗauki 5,000, 10,000, 20,000 ka kashe a banza, amma 1,000 da za ka ba wa Allah sai ka ringa jin ɗaci da ƙuncin rai, saboda wannan 1,000 ita za ta sa ka kwanta a kabarin ka lafiya. Duk abin da shaidan ya san za ka samu zaman lafiya a kabari, za ka haɗu da Allah lafiya, to ba zai bari kai ba. Saboda haka mu dage, mu danna zuciyarmu, mu dubi Allah. Ai da daɗi nan gaba a ce ga masallatai, a ce ku kuka gina, a ce masallaci wuri kaza ku kuka gina a Tudun Wada, a Barnawa masallaci wuri kaza ku kuka gina, a Kawo masallaci wuri kaza ku ne. Kuma da daɗi nan gaba a ce duk wani shehi da ya taɓa zama a garinmu Kaduna yi aiki, yi wa musulunci aiki, yi wa ɗariƙa aiki, yi wa faida aiki, yau shekara 30 da rasuwarsa ko 40 ko 50, a ce ku a matsayinku matasan nan wata rana kun yi himma, kun yi ƙoƙarin da za ku iya zuwa ku gina zawiyarsa da labi. Ko ba shehi ne, dukkan shehun nan. Don haka ake a Magrib, duk wani babba da kasan ya taɓa yin aiki, to sai kaga ana yana da zawiya babba. Don kusan su masallaci ma ke katon masallaci, kaga ana sallar Juma'a, littattafansa da abubuwansa gaba ɗaya an killace su, gidansa kuma an gina shi. Ku sa wannan a ranku, ba a kai wurin ba, amma na fara gaya muku, ya zama kullum tunaninku alheri kawai, kullum tunaninku alheri. A ce kuna gina masallatai, kuna gina makarantu, shehannanmu da suka gabata kuna bin gidajensu, kuna tada gidajen, ana gina masallatansu, ana killace littattafansu. Wannan ma abin so ne. Allah ya mana haka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarka Shehu Tijani, albarka Shehu Ibrahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Alhamdulillah.